Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Majalisar Dokokin Kano ta yi Allah wadai da ƙudurin dokar haraji da gwamnatin tarayya ta aikewa da Majalisar Tarayya. Babban Bankin Ƙasa na CBN na shirin rage ma'aikatansa. Ma'aikata a jihar Kaduna sun tsunduma yajin aiki bisa ƙin fara biyan su sabon mafi ƙarancin albashi. Kotu a Ondo ta tabbatar da nasarar Aiyedatiwa na zamowa gwamnan jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Litinin 30 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Disamban shekarar 2024 miladiyya. Da fara kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta nuna rashin amincewarta bisa sabon ƙudurin dokar haraji da gwamnatin tarayya ta aikewa da Majalisar Tarayya. Shugaban masu rinjaye na majalisar kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, Alhaji Lawal Hussaini Tediyar 'Yan Gurasa, shine ya gabatar da ƙudurin gaggawa a yayin zaman majalisar na yau Litinin. A cewar shugaban masu rinjaye, amincewa da dokar zai fi haifar da matsanancin talauci da ƙaruwar ƙalubalen tsaro ga arewacin ƙasar nan. Shi ma da yake goyon bayan ƙudurin gaggawa, ɗan majalisar mai wakiltar ƙaramar hukumar Garko, Injiniya Murtala Muhammad Kadage, kiraye ga sauran majalisu na jihohi da su ƙyamaci wannan lamari na haraji. Alhaji Aminu Sa'adu Ungwaggo, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ungwaggo, cewa yayi idan majalisar tarayya suka amince da dokar kuɗaɗen haraji, za su tafi ne zuwa jihohin Legas da Ogun da wasu jihohin kudu, yana mai cewa an shirya hakan ne domin haifar da matsaloli a yankin arewa na talauci da ƙuncin rayuwa. A wani ci gaban kuma, fadar shugaban ƙasa ta musanta cewa ƙudurin dokar haraji da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya samar da shi zai haifar da illa ga arewacin ƙasar nan. Hadimin shugaba Tinubu kan yaɗa labarai Sunday Dare ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin, inda ya ce 'yan ƙasar nan sun yi wa ƙudurin mummunar fahimta ne. Sunday Dare ya bayyana cewa ƙudurin harajin Bola Tinubu zai amfanar da 'yan ƙasar nan. Ya bayyana cewa matuƙar majalisar ta amince da ƙudurin ya zama doka, zai zama guda daga cikin manyan dokoki da ƙasa a yanzu. Sannan fadar shugaban ta bayyana takaicinta kan yadda wasu manya a ƙasar nan ke ƙoƙarin kawo tasgaro da ƙudurin dokar ta gwamnatin tarayya. Dare ya shawarci masu adawa da ƙudurin da su zauna a tattauna tare da fahimtar ƙudurin domin amfanin ƙasa baki ɗaya. A nan kuwa, wata majiya daga bankin ƙasa na CBN ta bayyana cewa bankin na shirin yi wa ma'aikata kusan 1,000 ritaya kafin ƙarewar wa'adin aikinsu a ƙarshen shekarar nan. Sai dai matakin zai ci fiye da naira biliyan 50 a matsayin haƙoƙin ma'aikata da abin ya shafa. Wata majiya a bankin ta bayyana cewa dukkan mutum ɗaya zai samu kuɗin garatuti naira miliyan 92 bayan aikin shekara 4 a bankin. Kwamitin daraktoci na CBN ƙarƙashin jagorancin gwamnan babban bankin Olayemi Cardoso ya mayar da hankali wajen rage ma'aikata a wani ɓangare na sake fasalin tsarin. Sai dai a cikin watanni 10 da suka gabata, babban bankin na CBN ya sallami ma'aikata da dama, ciki har da daraktoci 17 da wato na zamanin tsohon gwamnan babban bankin Godwin Emefiele, wanda a yanzu a wato ba a maye gurbinsu ba. Wata takardar maye gurbi ta nuna cewa mataimakan daraktocin da ke kusa da ritaya ba su cancanci samun sabbin mukamai ba.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ne daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. To madalla, barkanmu da dawowa. Ma'aikata a jihar Kaduna sun tsunduma yajin aiki na mako guda bisa rashin tabbatar da sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikatan jihar. Ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC a jihar ne suka bayar da umarnin fara yajin aikin a yau Litinin. Shugaban NLC na jihar, Ayuba Suleiman, ya ce gwamnatin jihar ta aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashin, amma ta kasa daidaita albashin sauran ma'aikatan jihar. Amma gwamnatin jihar ta musanta batun, inda ta bayyana cewa ta fara biyan ma'aikatan jihar naira 72,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi a watan Nuwamban da ya gabata. Kakakin gwamnan, Malam Ibrahim Musa, ya ce ƙarin albashin ba zai yi wa wato ba zai yi wa wato ba zai yiwu ba saboda ƙarancin kuɗaɗen shiga da jihar ke fama da shi. A cewar Musa, mafiya yawan kuɗin da jihar ke wato kashewa na tafiya ne wajen biyan albashi da kuma biyan ma'aikata. Kazalika ya ce kashe ƙarin kuɗaɗe na wato a kan albashi ba zai bar gwamnati ta yi wa al'umma aiki ba. Mai magana da yawun gwamnan ya ce ya kuma roƙi ma'aikatan jihar da su ƙara haƙuri bisa cewa akwai abubuwa da za su daidaita kafin yi musu sabon ƙarin albashi. Ya ce gwamnatin ta bayar da motoci kyauta ga ma'aikatan domin sauƙaƙa musu zuwa wajen aiki. Amma shugaban ƙungiyar wato shugabannin ƙungiyar ƙwadago sun ce sai gwamnati ta biya su haƙoƙinsu. Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Zulum, ya bayyana cewa gwamnonin Arewa suka wato ya bayyana cewa gwamnonin Arewa suka buƙaci shugaba sun buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya dakatar da ƙudurin dokar haraji ne, duba da cewa jihohi biyu ne kaɗai na ƙasar nan za su amfana da shi. Zulum ya bayyana hakan ne a wata fira da Channels TV a ranar Lahadi, inda ya ce ƙungiyar wato gwamnonin Arewa na da buƙatar lokaci ne domin neman ƙarin wato bayani da kuma yin nazari a ɓangaren dokar. Gwamnan ya ƙara da cewa a binciken da suka gudanar sun gano cewa jihohin Legas da Rivers ne kaɗai za su amfana da tsarin, wanda kuma hakan zai haifarwa da gwamnonin na Arewa wato asara. Gwamna Zulum ya ce matuƙar dokar haraji ta samu amincewa daga Majalisar Dokoki ta ƙasa, hakan zai naƙasa jihohi da dama a Najeriya. Babbar Kotun Tarayya da ke jihar Ondo ta kori ƙarar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP Agboola Ajayi da ya shigar gabanta kan adawa da nasarar Gwamna Lucky Aiyedatiwa na jihar. Hadimin Gwamna Aiyedatiwa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin. Alƙalin kotun, Mai Shari'a Adeboke, ta ce jam'iyyar PDP da ɗan takararta ba su da hurumin shigar da ƙarar, tare da cewa an shigar da ita ne bayan wa'adin kwanaki 14 da doka ta ƙayyade. Alƙaliyar ta ce hakan ya sanya kotun ta roƙi ƙarar da jam'iyyar ta PDP ta shigar gabanta domin neman a soke sahihancin wato shigar 'yan wato da ya shigar a kan nasarar Aiyedatiwa na jam'iyyar APC. Bayan hukuncin, Gwamna Aiyedatiwa ya nuna jin daɗinsa bisa nasarar da ya samu a gaban kotu. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.